What's up, Curious Guys? Asalin Curious Guys sun san cewa masu kashe wuta a Dubai suna iya kashe gobara ne a cikin minti 6 kawai. To amma ko kusan yanzu Dubai suna iya kashe gobara tun kafin ma a yi gobara? Dubai sun kirkiri wani AI da suna AI Fire Detector, wanda aka tattara mishi bayanai dangane da gobaran da ya faru shekara 10 da ya wuce. Ya yi amfani da wannan bayanan kuma wajen gano me yake haifar da wannan gobaran da kuma inda gobaran yake fara tashi. A jikin screen guda ɗaya kawai, masu kashe wuta na Dubai suna iya kallon gabaki ɗaya abin da yake faruwa a Dubai, sannan suna iya kallon wani gida ne zai iya kama gobara a nan gaba. Wanda hakan ne ya saka idan ka kalli green, to gidanka bai da matsala, amma idan ka kalli yellow, to gidanka zai iya kamawa, ba zai iya kamawa ba, amma idan ka kalli ja kuma, to gidanka yana dab da ya kama da gobara. Hakan ne yake saka idan suka kalli haka, ko kuma idan wannan AI ya musu alarm, za su je su tsaya a wurin wannan gida suna jiran ma gobaran ya kama. Wanda haka ne zai saka kuma sai ga Allah cikin ikon shi gobaran ya kama, kuma kafin ya je wani wuri ma an kashe wannan gobara. Sannan ba wannan kaɗai ba, AI ɗin yana taimakawa wajen samun musu hanya mafi sauƙi da za su je wannan wurin da wuri. Sannan kuma saboda an saka wani irin na'ura a duka gidaje, AI ɗin yana taimakawa wajen gaya wa mutanen da suke gidajen nan cewa ga fa abin da yake faruwa, sai su samu shirya ko kuma su samu su bar wurin. Sannan kuma wannan saƙon zai je musu ne a yaruka mabambanta, kasancewan ba kowane wanda yake zama a Dubai ba ne yake gane Larabci. Hakan ne ya saka abun yake da yaruka daban-daban. To ga dai inda ya kamata a dinga ƙirƙirar AI, kuma ga inda AI yake da amfani. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.